Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta. Kuma a yau za mu tashi ne a kashi na 39, inda ya same su ita da Baba Ƙarami da Ahmad, wanda shi ma ranar Asabar ya zo daga Kaduna. Bayan sun amsa sallamar shi, ya zauna a kusa da Momi ya ce, "Baba, ka tafi da motarka Abuja ko ka kai ta wani wajen ka ajiye ta? Ko gidan Baffa ma za ka iya kaiwa, akwai wajen mota ɗaya kuma ba komai a wajen." Dukkan su bin shi kawai suka yi da kallo, ba su ce komai ba. Ya sake duban shi ya ce, "Ka ji ko?" A sanyaye ya amsa ya ce, "To Abba." Ya shige ɗakinsa da ke falon. Momi ta tashi ta bi bayansa. A tsaye ta same shi kamar dama ita yake jira. Bayan ta rufo ƙofar ta ce, "Ya haka Abban Khalifa, ina Baba zai kai motarsa da ya fi nan, tunda nan ma akwai wajen fakin ɗin?" Ya ce, "Motar nan tana neman zaman mun fitina." Tunda ya fito Sau da ke tsiwa tana kuka, gani take wai ni na sa ya baki mota, ita ma sai na bata. Ta taɓe baki ta ce, Dama ka bar shi ya ajiye motarsa, don ko ni ma da ya bani mukullin ajiyewa kawai na yi, ban yi niyyar bari kowa ya hau masa mota ba, tunda duk inda zai fita kana sawa a kai ni, fitar ma sau nawa nake yin ta a shekara da sai an bani mota ta musamman? Allah ya kyauta." Kafin ya ce wani abu ta fito ta bar shi a ɗakin. Tana fitowa ta je rufe gate da Ahmad sun fice da motar. Ta ɗauki waya ta kirawo baban, ya ce mata Ahmad zai kai shi airport ya dawo da motar, gobe zai wuce da ita Kaduna. Ta ajiye waya tana tunanin wannan wace irin fitina ce a ce mutum ba zai ajiye mota a gidan uban shi ba. Kenan ita da ɗanta ba zai yi mata kyauta ba sai kishiya ta yarda. A haka ta jiyo Abban shi ma ya fita. Har Baba Ƙarami ya isa Abuja yana tunanin abin da ya faru. Shi da gidan uban shi ya ce ba zai ajiye abin da yake so ba. Kenan ita Momi ba za ta samu wani abu na jin daɗi ba in dai Sauda ba ta da shi. Ya tsani polygamy, in dai haka ƙarin aure yake mayar da mutum, to shi kam baya fatan ya auri mace sama da ɗaya. Ya ma rasa laifin wa zai gani. Sauda, Abba ko Momi? To Momi ma laifin me ta yi? Duk faɗan da aka san ba za ka yi nasara ba, farashin ba shi da amfani. Farashin ma dai ba shi da amfani. Idan ta fara faɗa kowa sai ya ji babu daɗi a gidan, don kuwa za su goyi bayan uwarsu. Don haka sam bai ga laifinta ba, amma ba komai, ya san yadda zai yi. Yana shiga ɗaki ya ajiye jakar shi ya zauna ya sha ruwa, da yake ba yunwa yake ji ba. Sai kawai ya ɗauki waya ya kirawo ta. "My love, ka dawo ne?" Sai da ya saki murmushi ya gyara zaman shi ya kishingiɗe sosai sannan ya bata amsa. "Mai kyau, ya dawo, kin ganni nan a cikin ɗaki. To ya kike? Lafiya my love. Ya Momi da Abba? Lafiyar su ƙalau alhamdulillah. Ka ce wa Momi ina gaishe ta?" Ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Na bari dai kya gaya mata in kun haɗu." Ita ma dariyar ta yi sannan ta ci gaba. "Ka san wani abu? Sai kin faɗa. Daddy na ya ce ka zo, yana son ganin ka." Sai da ya tashi zaune ya yi gyaran murya sannan ya bata amsa cike da jin daɗi. "Don Allah da gaske kike?" Ta yi dariya ta ce, "Allah kuwa Habibi, ya ce ka zo ranar Juma'a ya ganka kafin ya ba ku dama ku turo." "Alhamdulillah, ki ce na kusa zama mijin Khairiyya." Ta yi ‘yar dariya tare da ba shi amsa. "Habibi kenan, ka bari dai ka ji me Daddy zai ce kafin ka fara murnar." "Ai Daddy namu ne, insha Allah da ya ganni zai gane ni kaɗai na dace da duk da ke duk duniyan nan." Haka suka ƙarasa hirarrakinsu cikin nishaɗi da jin daɗi. Duk wata damuwa da ya dawo da ita, wannan albishir da ta yi masa sai da ya sa shi farin ciki, domin ya daɗe yana so a yi maganar aurensu, tunda yanzu ya fi shekara da fara aiki kuma yana ganin lokaci ya yi. Bai taɓa yin wata budurwa ba sai akan Khairiyya. Bai daɗe da fara aiki ba suka haɗu a nan Abuja. Mahaifinta babban ma'aikaci ne, suna zaune a unguwar Maitama. A Jami'ar Bayero ta Kano take karatunta Don ko lokacin da suka haɗu tana level 3, a yanzu kuma ta riga ta fara bautar ƙasa a nan Abuja. Shi ya sa mahaifinta ya yi mata maganar auren. Duk da bai so komawa Kano da wuri ba, amma yanzu wannan maganar ta Khairiyya ta sa yana tunanin zai koma nan da sati 2 domin ya yi wa Abba da Momi maganar Khairiyya, don in ban da Ahmad babu wanda ma ya san yana da budurwa. Sai da ya kwana 2 a Abuja sannan ya yi wa Ahmad waya ya ce masa zai turo a karɓi motar. Me za ka yi da ita kuma? Ka bari na koma da ita mana. Ya ce ba komai, akwai amfanin da zan yi da ita. Kai, amma wallahi da ka bari na koma da ita, wallahi da dole a dinga kai Momi unguwa a cikinta. In ba haka ba sai dai kowa ya tafi gidan uban shi wallahi. Kar ka damu, ba komai. Insha Allah upper week zan je gidan. Insha Allah zan maka waya sai mu wuce tare don a motar za mu je. Haka suka yi sallama. Ahmad yana ta zumbura baki saboda shi ya shirya tsiya, amma a haka ya haƙura ya bayar da motar ba tare da baban ya gaya musu abin da zai yi da ita ba. Ita ma Momi ta shiga damuwa ƙwarai da gaske, gani take kamar fushi suke yi suka bar gidan, musamman da ta ga an haura sati Ahmad bai zo weekend ba. Ba wai tana tsoron su yi fushi ne ba, amma dai ba ta so a samu matsalar da za ta shiga tsakaninsu da mahaifinsu. Ko ba komai shi ya haife su, kuma idan suka samu matsala zai taɓa ci gaban da suke samu a rayuwa, saboda bin iyaye kamar bin Allah ne. Bayan ta idar da sallar isha ta zuba abincinta ta zauna ta ci, da yake ba ita ce da girki ba, ba ta buƙatar jiran Abba. Sai bayan ta gama cin abinci ya shigo ya duba su da gidan, suka ɗan taɓa hira, sannan ya fice ya koma wajen Sauda ya zauna a falo ya kunna tashar BBC. Ta duba agogon wayarta ƙarfe 9:30, ta shiga nemo lambar Ahmad ta kira shi, sai ta jiyo hayaniyar Bala mai gadi yana buɗe gate. Yanda ta jiyo shewarsa ta tabbatar shi da Ahmad ne. Daga baya kuma ta gane har da Baba ma. Sai da suka tambayi Bala mai gadi inda Abban yake, ya tabbatar musu yana wajen Sauda. Sun ji daɗi domin dama sun so su same shi a gabanta. Nan da nan kuwa suka ba wa Malam Bala jakunkunansu ya shigar da su gida, suka wuce wajen Abba. Yana zaune a falon yayin da Sauda take zaune a kusa da shi tana karatu. Bayan ya amsa sallamarsu ya gyara zamansa da fara'arsa ya tare su, suka samu guri kusa da ƙafar shi a kan kafet suka zauna, suka gaishe da Abban sannan suka gaishe ta. Ya dube su da fara'a sannan ya dubi Baba ya ce, yau girma ne ya tashi ka biya ka taho da ƙanin naka, ina motar kuma ban ji shigowarta ba? Abba ai na siyar da ita, in ya so in na tashi aure sai na sayi wata. Sai da jikin shi ya sanyi sannan ya amsa cike da nadama. Me yasa baka gaya min ba? Ai da ka dawo da ita sai ka bar ta a nan, in ya so in za ka hau sai ka ɗauka. Ban ji daɗi ba. Ya yi murmushi ya ce babu komai Abba, insha Allah kwanan nan zan sake siyan wata. Ban ji daɗi ba wallahi, Allah ya nuna mana lokacin. Ta Kaduna ka biya kuka taho tare? Suka yi dariya sannan Baba ya ce a'a Abba, a hanya muka haɗu da yake da wuri muka shigo sai muka wuce Jigawa muka gaida Anti Baraka. Idan za mu wuce kuma sai na tsaya na gaida Baffa Atiku da Baba Mubarak. Ya ce to da kyau, masha Allah, Allah ya bar zumunci. Ya Anti Barakan da iyalanta? Lafiya ƙalau suke Abba, suna gaishe ku. To muna amsawa. Suka ɗan yi shiru. Baba ƙarami ne ya zo ya zaro takarda daga aljihunsa ya miƙa wa Abba yana cewa Abba na biya wa Momi umara. Take murmushin jin daɗi ya bayyana a fuskarsa yayin da ita kuma Sauda da ke gefe ta ɓata rai. Kai masha Allah, alhamdulillah, na ji daɗi wallahi, ka fanshe ni kenan dan na yi mata alkawari kuma da yake tare nake so mu tafi hidimomin sun hana ni tafiyar. Masha Allah. Ahmad ya ce ka bari kawai Abba, ni zan biya maka. Ya ƙara gyara zama ya ƙyalƙyale da dariyar jin daɗi ya ce Allah Ahmadu, Ahmadu naka ce na bar ma wata fafutukar tara kuɗi. Biyan ma in za biya min kai ma za ka yi, to Allah ya rufe asiri.
Allah ya nufa kuma Allah ya baku arziki mai albarka, ya baku iyalai na gari. Suka amsa da amin, suka karɓi takardun, suka yi masa sallama, suka wuce. Suna shiga wajen Momi suka same ta da 'yan uwansu suna hira. A nan suka zauna ana ta maraba. Baba ne ya yi gyaran murya ya miƙa mata takardar ya ce, "Momi, umra na biya miki." Kash, masu sauraron mu, za mu dakata a nan, sai kuma in Allah ya kai mu nan gaba za ku ji mu da ci gaban wannan littafi inda muke kawo muku A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta. Kuma in Allah ya yarda, kada ku manta kan cewar ku danna mana subscribe, wato a danna ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.